Gwamnati tana da rawar da za ta taka.
Sosai.
Haka al'umma suna da domin ganin
Suna da rawar da ta taka, haka masu kuɗi.
To
Ya kamata musamman ni dai kaga mutum
an samu haka masu
al'umma su ba ta taka sun naɗa hannunsu.
biyu na ni su na fi sawa rai da in sun yi ƙoƙari.
Kana ji na? Al'umma sun naɗa hannunsu sai gwamnati musu. Da kake wannan maganar, ai gwamnati ba ta shiga cikin gidanka ta je ta sharo ma shara ta fito ma ita ba. Yadda ka kwaso ta ka fito ita, ya kamata a ce ka samu inda ya dace ka aje ta.
Inda ya dace shine misali ba gwamnati nan bata samar da shi ba. Yanzu idan Eh?
Kan hanya ya dace? Kan hanya ya dace?
Eh mana, saboda nan ne za ta iya gani ta tabbatar lalle fa sharan nan suna fito da ita kuma ya kamata a kwashe.
To, kai da gwamnatin da kai da gwamnatin wa ya fi cutuwa?
Eh.
Wa ya fi cutuwa?
A'a, mun fita cutuwa.
Eh.
Ka gane? So, amma Haka yake.
Ai kai ma wakilin gwamnati ne. Sai wani abu.
Shi yasa dalilin da yasa kenan na sauƙaƙa mata, na fito da shi daga gida, na kawo mata shi inda za ta iya gani.
To gwara ka bata a gidan ya fi akan ka fito ita waje, mutanen da ka cutar sun fi wanda suke gidan yawa.
Bai fi ba mana. Ba haka ba. To inda gwamnati ta mai da hankali za ma ta zauna har ta cutar da wani.
Yanzu kai da kake wannan maganar, yanzu duk sharar da ake za ga an kata gefen hanya tana kwana 3 ba kwashe ta ba.
Ta fi wancan hanyar da ka ce.
Yanzu kaga kamar misali ma al'umma masu yanzu kamar garuruwa, mun ba da misalin garuruwan da suke hatta abu ka ci kayar tara za a ci.
Da ka san Isa, Malam Isa, da ka san da lokacin da mu dai labari muka ji, lokacin duk wata mota ta haya za ga akwai kwando a ciki wanda za ga in ko da ruwa ka sha za ka jefa a ciki.
Misali.
Amma yanzu ta kai ga mu saboda lalacewar tamu, kana tafiya a hanya kawai wani zai kake tofa.
Ko ya sha ruwa ya yar ko ruwan roba ko waya.
Misali ma wannan ma sauƙi, kawai kana tafiya akan mashin, kawai wani ya tufa maka ki ya bata ma fuska. To kaga duk wannan da muna da tsari, in misali ka ji kana ka koma gefe ka tofa,
Amma a wancan lokacin yanzu misali a wancan lokacin da aka yi ake saka kwando a mota, shin al'umma ne suka yi ga ya dace su sa kwando a mota saboda in mutum ya ci, ko kuma gwamnati ce To kaga maganar da Abubakar yake kenan.
Gwamnati ta sa doka. Ba maganar da ake ba, gwamnati ta sa doka da abi ita ma kuma yanzu gwamnatin ai ta kawo dirrika ta aje a gefen hanya, kun ana bi ana kwashewa ana sayarwa.
Da wace layi, da wani titi ne gwamnati ta sa drum?
Ko mu a unguwanmu da akwai duro, akwai dirrika.
Aka sace su da an sace Da an sace ba a da su.
An kwashe su. An kwashe su, an kai su yan gwangwan, an je an auna su. Ni nan wajen na je station wani abu ya kai ni, na je na ga ana yi akwai yaro ƙarami, Bai fi shekara 13 ba, amma wallahi an ce an kashi ya fi so biyar ana kawo shi yana tattara dirrika irin da ake a gefen hanya yana Eh, ka san saboda tsabar lalacewa ta kai diran ma sai an kula shi saboda kan mutum ya ɗauka je ka gidan shi ringa zuba ruwa.
Akan kes ɗin sata. Kes ɗin gwangwani gwangwan. Na shara. Eh, ana ɗan rugu da jikinsa.
Saboda lalacewar mu ta lalacewa mu ta kai da tukunya zaka aje, zaka kai makabarta ka ajiye, amma sai an huda ta saboda wani sai ya bi ta gida a makabartar ya ɗauko ta ya je
Kai ɗauka. So lalacewar al'umma da yanzu ta kai da cewar ma ba dai amana yanzu a cikin al'umma gaba ɗaya.
Ka gane, wannan ya ta'allaka ne da ƙaƙabawa al'umma talauci da aka yi.
Inda amana kai kana jina kai shaida ne kuma wannan ba sirri na ne ba, sirrin ka ne bane ba.
Ka gane?
In ka je makabarta, tukunyar makabarta huda ta ake yi.
Abu da nake so ka fahimta a nan Usman shine-
Ka taɓa fahimta me yasa ake huda tan?
Ban taɓa tunanin don kar a ɗauka ba.
To saboda Kan talaka ya je ɗauka ya kai gidan shi ringa zuba
A ba dai talaka ba, kad dai mutane ya kake ba talaka laifi ba, ka dai talaka ba, kad dai mutane wani ya ɗauka.
Eh? To tsaya, mai kuɗi zai ɗauka mata.
Eh. A bar shi dai akan wani ya ɗauka din.
A misali yake ma mai kuɗi ya ɗauka yanzu
Mu bar shi akan wani ya ɗauka.
Ba ka ɗauka tukunya ka kai gidan.
Kan wani ya ɗauka.
Zuciyata ta lalace sai in ɗauka.
To amma ko rashin gudun ta kai matuƙa.
Ka gane?
Eh?
Saboda haka abin da nake so ka gane yanzu a nan Usman, Mun yadda al'umma ya kamata ta gyara.
To sai mun gyara sannan sai mun gyara sannan sai a gyara. In mun gyara, sannan sai gwamnati ta
So ka abin da na fahimce ka, idan al'umma ba su canza ba sun gyara, gwamnati ma ba za ta canza ba.
Amma
To tana iya bakin kwanta.
Ba iya bakin ƙoƙari, ni ba na so kana amfani da kalmar iya bakin ƙoƙari.
Ko abinci tana samu a bakinka.
Ba haka ba.
Ina ga.
Ba haka ba.
Amma akwai ƙasashen da ake musu haka fa.
A ɗauko abinci
Har breakfast ake kai musu, ba za a baka, amma har breakfast za a baka.
To yanzu ma Kana ji na, gwamnati ta raba shinkafa ko wani kayan abinci.
A baka salary.
Wallahi Isa, aka da irin abin da ake na baya a yanzu a ƙasar nan.
Kana ganin nan aka yi a labarai na ji.
Wala duk irin wannan abubuwan da kake gani duk sai an daina.
Shinkafa ake canza ake ta gwamnati da ake raba, aka samu wani handama da wakili ake canza mata buhu, ana fito ta kasuwa ana sayarwa.
An hana al'umma, kuma al'umma aka yi dan abawa.
Kuma an zo an yanke ta, an canza mata buhu, ana zuwa ana sayar ta.
Kuma duk mu al'umma gari su suke wannan abu.
Laifin gwamnati.
Gwamnati ta yi bakin gwamnati.
Ba ta yi ba.
Ta raba.
Ba ta yi ba.
Gwamnati ne
Ai rabawanta sai ta tsaya.
Idan na fahimta shi Abakar har kullum abin da yake gaya ma, ya kamata idan misali gwamnati ta kirkiro wani abu ta dinga bibiya abin, kar kawai dan ta yi kawai ta sallama wa al'umma.
Gwamnati abubuwa Ba zai a ce dan gwamnati ta ba da shinkafa ya zama a ce dole sai gwamna ya bi hau layi.
Yana da yana da wakilai.
Misali an hau layi ana ɗauka, ana iya ɗauka ana ba da ya tabbatar kowa ya ji hannunsa.
Ba haka ba. Ba haka ba.
To ai wakilan wakilan su ne- wakilan su ne ai akwai.
Yanzu Usman, misali ƙarami a wajenka. Yanzu in ka kai aka ba kana da ya ba guda ɗaya, In ka kai ta makaranta, dole sai ka dinga bibiyar karatun nan, shin yana tafiya, tana yin karatun nan, shin ko ba ta yi, shin wannan makarantar ta inganta, karatun da take samu yana yiwuwa, sai kana bibiya. In ka gane cewa fa wannan makarantar ka ba wani karatun da take fahimta, canza mata za ka yi.
Kana ji na?
Gaskiya ne.
Yanzu
Haka gwamnati ya kamata in ta baka ba da abu.
Magana ya ɗaya yake yi ko yanzu misali a cikin ɗaya ƙwaya 40, ka ya ƙwaya kuma kowace makaranta daban-daban, sai ya zama na kullum sai ka kashe abin da aka tafi ka nemi musu abinci, kashe ka bi su ko ina sai ka je.
To
Malam Usman, ni yanzu zan iya cewa ina tare da kai.
Eh?
Ya kamata a ce al'umma su dinga iya ƙoƙarin su gurin gurin taimakawa.
In kuka yawa kuma sai Allah ya taimake ku, dama Tana yi, gwamnati tana yi, gwamnati tana yi ƙoƙarinta. To kuma sai ku yi, sai a haɗu a taimaka wa juna a tafi. Da kake magana kake cewa da magabatan mu ai su suna da kishin abun a ransu. Da za ga gida ne za a zo makoci kayan sallah zai ɗinka kowa. Amma yanzu a gidan naka ma in ya zama da kamar misali agola ne, sai a ƙi masa ka ayanka iya Ka sani kawai yanzu.
To ka san me dalili? Isa, a wancan lokacin Dan sakandare an bashi allowance, ya kasa cinye su a wata.
Saboda in jifa ya kawai faɗa kan kowa.
Shi na ga baban shi.
Karatu Ba aiki ba, karatu yake shi ba.
Kai yanzu fa lalacewar ta kai da yanzu a ce ana ba allowance ko to wallahi mutane lalacewar ta kai ga mutum dan makaranta zai iya dawoma a makarantar kawai ya daina sana'a.
Karatu yake fa, ba aiki yake ba.
So zuciyar zuciyar ta
Ba zai haka ba.
Kana son ka ce ko ya gama ba zai daina ba.
To akan me? Tun daga shi na samu lalacewar zuciyar mu ta kai ga tayi mutuwar da dole sai ka zo ka fito ka hana saranka, ka hana abin da kake so a ranka, hana ka zo ka yi dan ka taimaka al'umma da kishi.
To anan dai Ala Usman, Babu da lokaci.
Yanzu shi ne yake magana.
A nan dai abin da ya kamata al'umma su fahimta anan shine da ita kanta gwamnati a haɗu domin kamar yadda Hausawa suke cewa
Tsaftar muhalli.
Hannu ɗaya ba ɗaukan jinka.
Eh.
To ya kamata a ce gwamnati, masu abin hannu, masu hannu da shuni kenan, da al'ummar gari a haɗu domin an ga ƙarshen wannan ƙazantar da ake ta fama da ita, more especially yanzu da muke ganin.
Yawwa, to kaga misali, shine Malam Isa, kana jina?
Na'am.
Amma misali ko gidanka ne ya zama gidanka ne kana ɗaya kamar guda 20, in dai har zai zama baka da mataimaki wanda zai tsaya a kula da tarbiyyar ƴaƴan, tarbiyyar gidan gaba ɗaya, to wallahi kana cikin samun ƙalubale.
Haka ne, gaskiya ne.
Tunda ka fita ka tafi, tunda ai bai zama a kullun ka dawo a musu.
Malam Usman da Abakar, mun gode da kasancewa.
Dole sai uwa.
Na'am, mun gode da kasancewa ku, bamu da lokaci. Mun gode da kasancewa ku da kuma gudunmawa da kuka bayar, musamman ganin yadda za a shawo kan matsalar tsaftar muhalli da muke fama da ita, musamman duba da yanayin cewar yanzu damuna ta kawo kai. Ya kamata al'umma su farga saboda gudun ambaliyar ruwa da ake yawan samu duk lokacin damana.
Gwamnati da al'umma.
Akan samu wannan duk lokacin damana saboda me? Hanyoyin magudanar ruwan sun toshe.
Ba ma akan samu ba ma, Malam Isa.
To shi sa ake so.
Ba, ka gane?
Na'am.
Ana samu, dan ni yanzu akwai unguwar Kana ji na?
Malam Usman, za mu dawo. Ka riƙe magana ka, za mu dawo.
Kana ji na? Akwai unguwar da in ka shiga, in dai da mata an ruwa, wallahi gida gida sai ruwa zo ma nan wajen.
To me ya jawo?
Eh, saboda ba mu gyara kwatocin mu ba.
Muna jiran gwamnati ta zo.
Gwamnati ta zo ta kwashe
Ba ma iya kwata ba, rari ka da ruwa ke fitowa waje, baka zira abu ka koro ta baka ta da ta a ciki.
Kana jiran gwamnati kuma ta zo ta ɗebe ma.
Gwamnati za ta shiga shi da gyara ma.
To dai kun ji al'umma, don haka dole za a haɗa hannu da al'ummar gari da masu hannu da shuni da ita kanta gwamnati garin an kawar da wannan abu da ke damun al'umma, don kusan kowa zan iya cewa yana damun sa. Da haka duka a nan za mu dakata. Malam Usman, Malam Abubakar, mun gode da kasancewar ku.
Allah saka da alheri.
Masu kallo, ku kasance da mu a wani makon. Bisalam.